Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A masu kallon mu da sauraron mu, sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV. Kamar yadda muka ce muku, duk inda kake a duniya, idan kana da gudunmuwa da wata zalaka da wata fahimta da Allah ya baka wadda zaka gaya mana mu masu Tilawa TV mu yaɗa ma al'umma, muna maraba da kai. Ko ka gayyace mu, ko mu mu gayyace ka, ka zo ka ba da gudunmuwa. Abin da muke so shine saƙon ya isa cikin al'umma. Kamar yadda muke gaya muku, kiwon lafiya da muka ɗauko, muna nan muna bi da daktocinmu guda biyu wanda suka ba da lokacinsu, zakakuran matasa wanda suka yi ilimi daidai gwargwado, suna fahimtar da mu. To ku biyo mu a wannan karan ma da Dr. Zakariya da shi da Dr. Mai Godiya sun ba mu gudunmuwa matuƙa yadda za mu ƙara gane mu su wane ne. Ba za ku ji daga bakina ba, sai ku biyo mu ku zo ku ji daga bakinsu, kuma idan an ji a yi amfani da abin da aka ji. Ku biyo mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi la budda min ar-ruju' ilayhi, thumma as-salatu was-salamu ala man la nabiyya ba'da, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man salaka maslakahum ila yawmiddin, wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A sunana Zakariya Haruna Abdullahi, har kullum bai ba da gudunmawa a Tilawa Online TV. A yau bayani da za mu ɗauka yana da alaƙa da ɗabi'anmu da kuma yadda muke gudanar da al'amuranmu na yau da kullum. Muna shirya wa'innan abubuwa ne ba don wani abu ba, saboda neman kariya da cuta da kuma yanayin yadda mutum zai kauce mata idan kuma ta same shi, da hanyar da zai iya bi don neman waraka ko samun sauƙi. A baya mun yi magana akan lokuta. Lokutan nan idan aka kiyaye su za su ba da gudunmawa mai tsananin ƙarfi, mai matuƙar kyau dangane da tsari wanda yake na gangan jiki. A yau kuma mun zo da wani abu wanda yake sabo, amma babban abin da muke da buƙata shine yaya za a yi mutum ya fahimci ko shi wane ne farko. Wancan bayanin kuma na ɗabi'u ne da muke yi al'amuranmu na yau da kullum, wanda kowane ɗan adam yana fama da su kuma ba zai iya rabuwa da su ba, saboda haka Allah ya halicce mu. Sai dai ba a so duk abin da za a yi ya zamanto ka yi shi yau, ka yi shi gobe, na ɗabi'a wadda take iya taɓa maka wani sassa na gangan jikinka. Na farko mun yi bayani akan nau'ikan mutane kala huɗu. Akwai wanda yake ɗabi'arsa tana kama da wuta, akwai wanda ɗabi'arsa take kama da ta ƙasa, akwai wanda ɗabi'arsa take kama da ta ruwa, sannan kuma akwai wanda ɗabi'arsa take kama da ta iska. Amma idan kuka ci gaba da biyo mu, ba mamaki cikin karatuttukanmu na baya za mu ba da siffofi da kuma irin ɗabi'u na wa'innan mutane. Amma a yanzu bayanin da za mu yi abubuwa guda biyar waɗanda suke da alaƙa da wa'innan ɗin, wanda mutane suke yi ba kuma su ɗauke su a matsayin wani abu ba, kuma suna taɓa musu lafiyarsu. Na farko akwai farin ciki da murna. Farin ciki daban, murna daban. Amma idan aka haɗa su aka ce farin ciki da murna, idan suka haɗu suna iya zame mutum ciwo idan har bai san yadda zai bi da su ba. Sannan baƙin ciki da takaici yana janyo cuta. Sannan saƙo, isar da saƙo na tashin hankali wanda yake sa mutum ya zama faɗuwa, ya samu faɗuwan gaba, shi ma yana sa cuta. Tunani mai zurfi, saƙe-saƙe, ƙulla wancan, kwance wancan, shi ma yana sabbaba cuta. Abu na ƙarshe shine tsoro. Tsoro yana sa ciwo. Ciwon nan ya saba ma duk yadda mutum yake tunani. A tsari na kiwon lafiya wanda ya shafi China, sun karkasa wa'innan da kuma wa'incan ɗabi'u da muke da su guda huɗu, suka ƙara da kuma guda ɗaya. Su ne na ce zan yi bayani. Na yi bayani a can baya, amma kuma still zan ƙara yin bayani a kansu. Lokaci ba lallai ya ba mu ba mu ce za mu ɗauko su lokaci guda mu yi bayani a kansu.